أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a yau dai muna Asabar ne 28 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malami namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana na Sidras Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka in uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da muke yi da bayanin yadda Alkur'ani ya yi bayanin ko ya nuna mana a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya fito mana da hotonsu ɓaro-ɓaro a cikin ayoyinsa masu girma, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyance su, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu tarbiya, da kuma irin yadda Alkur'ani ya nuna ta'amulin da Allah subhanahu wata'ala ya yi tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da suka fada cikin wani kuskure. Ba kuma yasa muke wannan bayani ba don a fahimci al'ummar da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su rayu tare da shi, kuma me yasa suka samu wannan daraja, suka samu wannan ɗaukaka, kuma wani irin matsayi ya kamata ya zanto suna da shi a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su da su zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su taya shi isar da saƙon Allah wanda ya ba shi, su taya shi isar da wannan addini zuwa ga al'ummun da za su zo a bayansu. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya yi mana bayanin abin da ya kasance a lokacin yaƙin Uhud, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu daga cikin sahabbai da su tsaya akan wani dutse, kada su bar wannan guri komai ma suka ga yana faruwa, ko da kuwa sun ga musulmi su suka yi nasara ko an yi nasara a kansu. To aka samu saɓani da jayayya, wasu suka fahimci cewa suna iya barin wannan guri idan har aka kai kafirai ƙasa ko aka yi nasara a kansu. Kaɗan daga cikinsu kuma suka fahimci cewa ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ba, ya gaya mana cewa duk abin da zai faru kada mu bar wannan guri. Da suka bar wannan guri kuma, abin da da suke sahabbai suka samu, musulmi suka samu na nasara akan kafiran Ƙuraishawa, sai ya juye ya dawo kansu. Maimakon su ne suke bi da suka da sara da kisa, sai ya zama na yanzu su aka juyo kansu ana suka da sara da kisa. To Allah subhanahu wata'ala ya bamu wani labarin a ciki, kuma ya gaya mana karkare kissar da cewa waɗannan da suka samu zamiya, shaidan ne ya yi ƙoƙarin zamar da su, ya ja su zuwa ga barin umarni na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ya ga cewa ya ci wata riba tare da su. Kuma Allah ya ce ƙarshe, Allah ya ce ya yafe musu, walaqad afa Allahu anhum wallahu dhu fadl wallahu ghafurun halim. Ce Allah ya yafe musu, kuma Allah mai gafara ne, mai haƙuri ne. To a cikin wannan tarbiyya da Allah subhanahu wata'ala ya yi, kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yadda waɗannan sahabbai suke, da kuma ƙarshe irin yadda suke samun gafara da afuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sai kuma ya zo ke nuna mana irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai. Allah ya yi wa muminai baiwa ba ƙarama ba, saboda wannan annabi da ya zaɓo ya kawo ya aiko su a cikinsu, kuma ya ɗora masa alhakin kula da su da kula da iliminsu da tarbiyyarsu.
Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Lalle haƙiƙa Allah ya yi ni'ima ga muminai yayin da ya aiko da wani manzo daga jinsinsu, yana karanta musu ayoyinsa, yana sanar da su littafin Allah da kuma hikima, ita ce sunnarsa sallallahu alaihi wasallama, yana kuma tsarkake su, wato yana musu tarbiya. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, lalle su gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin su sun kasance cikin bata mabayyani. To sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin abin da ya biyo bayan wannan yaƙi na Badar da kuma hikimomin da suka sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara faruwar abin da ya faru. Allah ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha bima ta'maluna khabir inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, yanzu shin yayin da wata musiba ta same ku, ita ce musibar juyowar kafirai kanku, suna saranku suna sukanku, qad asabtum mithlaiha, alhalin ku kuma haƙiƙa kun samar musu wato abin da yake ninkin abin da su suka samar muku na musiba, wato abin da ya faru a yaƙin Badar yayin da Allah subhanahu wataala ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe mutum 70, kuka kama mutum 70. Su yanzu sun kashe muku mutum 70 amma ba su kama ko ɗaya daga cikin ku ba, amma ku kun kashe mutum 70, kun kama 70, kun samu ganima. Qad asabtum mithlaiha, kun samu ninkin abin da su, wato abin da suka samu, ko abin da ya same su ya ninka abin da ya same ku. Allah ce qultum anna hadha, kuke cewa ta yaya haka abin ya faru yayin da kuka ga abin ya juye rishi ya juye da mujiya. Allah ce qul huwa min indi anfusikum, Allah ce ka ce da su wannan daga wajen ku ne, wato ku kuka yi sanadiyar faruwar haka yayin da kuka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuka yi jayayya akan wani umarninsa, kuka bar inda ya ce ku tsaya. To wannan yasa Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya yi muku wannan dan ya zamo darasi gare ku, ku fahimci cewa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye umarninsa har kullum, wannan shine kadarkon tsira. Ba za ku taɓa samun nasara, ku taɓa samun tsira ba sai kun bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun riƙe umarninsa, kun yi aiki da shi. Sannan Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, saboda haka yana da iko ya ba ku nasara, yana da iko kuma ya ƙwace nasara daga hannunku, yana da iko ya karya kafirai, yana da iko kuma ya ba su nasara a kanku. Wannan duk ikonsa ne, abin da ya kuma ga dama yake yi. Wannan yana nuna cewa hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ita ta sa haka ta faru, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ga dama da babu wani ma abin da zai kasance tsakaninku da su na yaƙi, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da musiba wadda za ta hallaka su ta gama da su. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya jarraba ku a karan kanku, domin akwai hikima a cikin haka. Walau yasha'u zalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ce da Allah ya ga dama to da kawai zai yi nasara ne akan su, ba sai da ku ba, ba sai kun fito na fito da su ba, ba sai kun fito filin daga ba, da sai ba ku nasara, sai ya yi nasara akan su. To sai dai Ubangiji yana son ya jarrabi sashin ku da sashi. Sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce musu wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah wal ya'lamal mu'minin. Abin nan da ya same ku ranar da ƙungiyoyi biyu, rundunoni biyu suka haɗu, su ne rundunar musulmi da rundunar kafirai, fa bi iznillah, to wannan ya faru ne da izinin Allah. Wal ya'lamal mu'min, kuma dan ya bayyana mu'minai, saboda lokacin da aka fito a wannan sahu na musulmi akwai munafukai da aka fito da su, da daga baya kuma waɗannan munafukai suka juya suka shiga cikin sahu a yaƙi tare da su. To Allah ya yi abin da ya yi don ya ƙara fito da muminai sarari a san su, waɗanda suke munafukai kuma a gane su. Saboda haka akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ta sa hakan ta faru, duk da cewa ku kuka zamo sababi wajen faruwar abin, to amma Ubangiji ya kaddara wannan sababin domin ya fito da wannan fi hikimar. Shi yasa Allah ce fa bi iznillah, wato wannan da izinin Allah ya faru. Allah ya riga ya rubuta abin, muƙaddari ne, ya riga ya hukunta shi, ya zartar da shi, kuma sai ya faru. A nan Dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa wannan nasara da kafirai suka samu, mushrikai suka samu akan musulmi a wannan yaƙin, ba sun same shi ba ne don wata karramawa da Ubangiji ya so ya musu ko wulakantawa Ubangiji ya so ya yi wa muminai. Wato ba karramawa bace ga kafirai, ba ko wulakantawa ba ne ga muminai. A'a, wannan wata kaddara ce ta Ubangiji. Kuma a ka'ida daman a yadda al'ada ta gudana wanda ɗan adam ya san da ita shine duk sanda ya zanto an haɗu ana rigima ko ana yaƙi tsakanin ɓangarori biyu, ya zanto ɗaya ɓangaren ya fi yawan adadin mayaƙa da kuma yawan makami, to a bisa ga al'ada wannan shi yake yin nasara akan wanda suke yin kaɗan. To amma kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan juyar da abin da in yana son ya karrama wani daga cikin bayinsa, kamar yadda ya a yaƙin Badar. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa musulmi duk da ƙarancin yawansu da ƙarancin kayan faɗansu, amma Allah ya ba su nasara, suka murƙushe rundunar kafirai wadda ta ninka su wajen gida uku. To kaga a nan karramawa ce Ubangiji yayi wa musulmi. Nan kuma a yaƙin Uhud da su waɗannan kafirai suka yi nasara har ma suka kakkashe wasu daga cikin musulmi, to wannan ba karramawa bace, wannan bisa al'ada haka daman aka saba. Duk sanda aka yi rigima tsakanin bangarori biyu, ɗaya ɓangare ya fi girma, idan ya yi nasara ba a cewa ai wata karama ce ya samu ko wata darajawa ce. Kamar a ce an samu wani babba mai shekaru mai ƙarfi da wani yaro ƙanƙani mai ƙananan shekaru, babban ya bibbige ƙaramin, ba a cewa wannan babban ya yi wani abin da za a kwarzanta shi da shi. Wani abu ne a bisa ɗabi'a haka zai faru. Wannan shekara 30, wannan shekararsa 7, ɗan shekara 30 ya maki ɗan shekara 7. Kaga ba zai zo yana ta kuri yana ta nuna cewa wata bajinta yayi ko wata nasara ya samu ta zo a gani ba. To haka abin ya faru. Saboda haka nasarar su da suka samu wannan al'ada ce dama haka ta gudana. Idan kuna da yawa ko ka kara da waɗanda suke in kaɗan, al'ada ta sunna yadda ta gudana haka yake faruwa. To amma idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya karrama su waɗannan 'yan kaɗan ɗin, sai ya ba su nasara su murƙushe masu yawan, kamar yadda ya yaƙin Badar, kamar yake cewa kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Sai sau da yawa akan samu 'yan kaɗan sun yi rinjaye akan masu yawa, amma bi iznillah. To kalmar bi iznillah din tana nuna cewa wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara shi, ba wai wani abu ne da zo kawai bisa ga al'ada ba. A haka Ubangiji ya tsara shi, yasa yake cewa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah. Sannan Allah ya ce wal ya'lamal mu'minin, don kuma ya bayyana waɗanda suke mu'minai, ya fito da su. Wal ya'lamal ladina nafaqu wa qalu li ikhwanihim, dan ya kuma fito da waɗanda suka yi munafici. Wa qalu li ikhwanihim law ata'una ma qutilu, sai da wanda suke cewa ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, da sun yi mana biyayya da ba a kashe su ba. Qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Allah ce to ku kare kanku daga mutuwa in har da gaske kuke. To a nan Allah Ubangiji subhanahu wataala yana nuna cewa yayi wannan hikima don ya ƙara fito da muminai, ya ƙara fito da muminai sarari a fahimce su a san darajar su, kuma fito da munafikai a fahimce su a san halayyarsu, waɗanda suke cewa ‘yan uwansu law ata'una ma qutilu, da a ce sun yi mana biyayya, sun yadda da shawarar mu da muka ce kada a fito yaƙin nan ko kada su fito, to da ba a kashe su ba. Allah ce kul ka ce fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin, ku kare kanku daga mutuwa idan har da gaske kuke. Wato in har gaskiya kuke faɗa cewa rashin fitowar ku shi zai kare ku daga mutuwa, shi zai sa ku tsira, to ku zauna kar ku mutu. Wanda kuma an san babu ɗan adam da zai iya kare kansa daga mutuwa, ko ya ƙi ko ya so, da mutuwa ta zo za ta ɗauke shi a cikin kowane hali yake. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin matsayin waɗanda aka kashe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe amwatan, kada ku yi tsammanin matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'a, suna nan da ransu a wajen ubangijinsu kuma ana arzuta su. Wato waɗanda suka mutu a cikin wannan yaƙi, kar ku zaci cewa Shikenan an kashe banza. A'a, waɗannan suna da daraja a wajen ubangijinsu, kuma ubangijin subhanahu wata'ala a wajen sa rayayyu ne, ba matattu ba ne. Haka ku kuke ɗaukan su matattu, amma a gurin Allah ba matattu ba ne. Inda rabbihim, suna da matsayi a wajen ubangijinsu, yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Suna wato yastabshiruna bi ni'matin min Allah farihina bima atahum Allah min fadlihi, suna cike da farin ciki da faladar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, suna cike da farin ciki da irin darajtawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kuma suna farin ciki, suna albishir da waɗanda ba su riga sun riske su ba, wato mu'minan da ba su riga sun mutu a wajen yaƙi ba suka iske su suka samu wannan darajar. Suna kuma cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu tsoro tare da su kuma babu wani bakin ciki. Wato wannan Allah subhanahu wataala yana ba da labarin irin yadda waɗannan waɗanda suka koma ga Allah, waɗanda suka koma ga Allah wajen ɗaukar kalmar addinin Allah subhanahu wataala suke a wajensa da darajar da suke samu. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa har ma suna burin ina ma labarin su ya kai ga waɗanda suke bayan su, domin su san irin karramawar da Ubangiji ya yi musu, su kuma kada su yi sanyi, kada duwa su ta sage, su ba su tsaya su ga cewa sun ba wa addinin Allah kariya, ko da ko wannan zai kai su rasa rayuwarsu, domin za su samu wannan darajtawa da Allah yake musu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna wato albishir, suna farin ciki da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da falalar da ya musu, kuma cewa Allah subhanahu wata'ala baya tozarta ladan waɗanda suka yi imani. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa duk da abin da ya faru har aka kashe wasu daga cikinsu, wannan ba yana nuna darajar su ta zube ba, ba yana nuna sun yi mutuwar banza ba, a'a, sun yi mutuwar shahada. Don cewa ga abin da ya faru na cewa an samu saba wa wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya zo ya faru, amma dai suna nan a muminai, kuma mutuwar da suka yi a cikin wannan yanayi mutuwa ce ta shahada wanda Allah subhanahu wata'ala zai karrama su a kanta. Sabanin munafikai waɗanda suka yi kiya har suka abin nan, har suka riƙa ganin cewa da an bi ta shawarar su da babu ma wanda zai mutu, tunda su da farko sun so kada a fito wannan yaƙi, to amma kuma aka ki an san shawarar su aka fito, saboda suke ganin cewa ai rashin bin shawarar su ne ya jawo muminai wannan matsala har aka kashe su. Allah yake nuna musu cewa a'a, waɗannan ba matsala suka samu ba, daraja suka samu a wajen ubangijinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ci gaba da karrama su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa suna ma fatan a ce ina ma muminai da ba su zo ga wannan matsayi ba sun san irin wannan matsayi da suke ciki. Allah subhanahu wata'ala sai ya sifanta muminai waɗanda suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci cewa waɗannan su ne suka ansa wa Allah da manzansa, alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Allah ce waɗanda suka ansa wa Allah da manzansa min ba'di ma asabahumul qarh, bayan miki ya samu jikinsu. Wannan ayar ta sauka don ta ƙara bayanin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam irin falalar da suka samu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙura ta lafa, musulmi sun koma, kafirai sun kama hanya za su tafi. Sai kawai Abu Sufyan a lokacin sai suka yi tunanin a me zai hana ba za su dawo Madina su karasa abin da suka fara ba, wato su gama da musulmi duk abin ya zo ƙarshe dai a huta. Saboda haka sai suka yi shawarar bari su juyo, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kuma suka isa Madina sun jigata, sun wahala, wasu da ciwo a jikinsu da dama. Saboda haka yanzu bari su juyo a cikin irin wannan lokaci za su fi samun murkushe musulmi cikin sauƙi. To shine sai wani daga cikinsu ya zo ya haɗu da musulmi don ya ƙara karya musu gwiwa, ya ƙara sa musu tsoro. Sai yake gaya musu cewa ai waɗannan kafirai sun yi runduna, sun yi gangami mai yawa, za su su auka muku. Saboda haka ku san yadda kuka yi kuka fitar da kanku, ma'ana ko ku gudu ko dai ku sanya za ku yi, amma dai ga wasu nan wanda za su dirkake ku waɗanda ba za ku iya da su ba. To shine Allah subhanahu wataala a wannan lokacin yake ba mu labarin abin da ya faru.
Sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai to a fito a koma, kuma yana gayyatar kawai waɗanda suka fita yaƙin Uhud din ne, wanda ba a yi yaƙin da su ma kar su fito. A lokacin wasu daga ciki da dama, wasu ma da rauni a jikinsu, suka sake biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar, su Usman, su Ali, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Hudhaifa ibn al-Yaman, Abdullah ibn Mas'ud. Waɗanda suna cikin waɗannan mutum 70 wanda suka sake dawowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nufi wani guri da ake kira Hamra'ul Asad. To a wannan gurin ne suka haɗu da shi wannan mutum wanda ake kira Nu'aym ibn Mas'ud al-Khuzai, yake gaya musu cewa ai kakku yadda in kuka ce za ku fito ku buga da waɗannan mutane za su gama da ku. Shi allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce su ne waɗanda qala lahumun nas, wasu mutane suka gaya musu, ana nufin shi wannan mutum ya gaya musu cewa inna nasa qad jama'u lakum, mutane fa sun yi muku wato taron gangami, yana nufin Qurayshawa sun haɗo runduna mai yawa, fakhshawhum, ku ji tsoron su, amma maimakon su ji tsoron su fazadahum imanan, sai wanda ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isan mana kuma madalla da abin dogaro shine Allah. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaba musu da cewa sun ansa kiran Allah da manzansa, alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh, sun ansa kiran Allah da manzansa bayan wani rauni ya sa, wato miki ya same su, suna da ciwo a jikinsu, ciwuwuka a jikinsu, amma wannan bai hana su ansa kiran Allah ba su sake fitowa. Allah ce lillazina taqaw minhum lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim, waɗanda duk suka kyautata daga jikinsu suka ji tsoro to suna da suka yi takawa suna da lada mai girma. Allah ya sifanta su da cewa mutane ko kuma wani ya yi ƙoƙarin ya tsa musu tsoro amma kuma wanda ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Haka suka juya da ni'imar Allah da falalarsa, babu wani mummuna abu da ya same su, wallahu dhu fadlin azim. Domin lokacin da kafirai suka ga, suka ji Quraisha suka ji cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa, to su maimakon su tsorata musulmi sai su kuma tsoron ya same su, sai suka juya suka ce ba dawo shekara mai zuwa. To saboda haka a waɗannan ayoyin za mu ga har bayan abin da ya faru tsakanin wato musulmi da kafirai, da abin da ya faru na saba wa wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya biyo baya na samun karaya a cikin wannan yaki, Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da nuna matsayin waɗannan sahabbai da kuma faɗar darajar su, da cewa suna da daraja, suna da mutunci, kuma Ubangiji subhanahu wataala duk da haka ya karrama waɗanda suka mutu daga cikin su, waɗanda kuma suka rayu daga cikin su har ila yau sun ci gaba da ansa kiran Allah da manzansa, sun sake dawowa, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da rahamarsa, ya sifanta su da falalarsa. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka alkhairi.